Da ku a cikin sabon shiri na musamman da ke tattaunawa akan al'amuran da suka shafi harkar wasan damben gargajiya. Shirin yakan gayyaci masu gidajen dambe, 'yan damben da ma sauran masu ratsaki a fannin wasan damben gargajiya. A wannan karan, a kuma wannan lokaci, muna filin wasan damben gargajiya na Dr. Mamman Shata Open Air Theater da ke garin Katsina Dukko, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Star, Alhajin Allah da Rasulu na Aminu Kaura Goje, mai alabarago na Sunusi Dan Auta, sarki na gwamnan Katsina Dr. Dikko Umar Radda. Ciyaman, muna maka barka da wannan lokaci.
Yawwa, ɗan jarida, ya hanya?
Alhamdulillah, sarki. To sarki, bisa al'ada kamar da aka saba, filin wasa na Mamman Shata Open Theater ƙarƙashin jagorancinka a dukkanin ranar Asabar ko kuma dukkanin kamar yadda aka saba da, amma duk a mako kukan samu wani wasa ku sa mai jan hankali tare da ƙayatar da 'yan kallo. A wannan makon me ake tafi da shi?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda yake aiwatar da ikonsa akan yadda ya so ya yi, babu wanda ya san canza mashi. Gaskiya ne, kamar da tsarin da ka san muna yi kowane mako, wani lokaci ma a cikin satin za mu yi so biyu. Za mu yi Laraba, za mu yi Asabar, wani lokaci ma har mu tsallake har Lahadi. Gaskiya ne, akwai wasanni da aka tanada, manya-manyan wasanni. Duk da muna bikin wani gagarumin ɗanmu wanda ya ba jihar Katsina gudunmuwa a harkar dambe, wanda a tarihin rayuwarsa tun yana ƙaramin yaro yake jihar Katsina har ya haɗa haƙoransa 40 da wani abu. Wato shi ne Umar Shagon Bata Jini Ba.
Dan Shaɗin Mai Takwasara.
Shaɗin Mai Takwasara.
Wanda aka so daga Gurma ya
koma kudu. Dan in ma baka san wata masaniya ba, za ka ce Umar ɗan Katsina ne.
Gaskiya ne.
To Umar ɗan Auci ne.
Ai Aucin da kake yawan faɗa shi yasa mutane suke to wannan me ya haɗa shi da Auci, ana ganin kamar ɗan Katsina ne.
Eh, gaskiya ɗan Auci ne. Amma in a dambe, abin da zan shaida wa duniya wanda ƙila ban taɓa faɗi, kusanci na da Umar kusanci ne mai tsayi. Saboda Umar ya zo Katsina tun yana ƙaramin yaro, tun lokacin ma abubuwa dai da dama, tun iyayen nasa ba su san dambe.
Na'am.
Har ta kai ga cewa iya ma da shi bai da wata malaba in ba gurinmu ba.
Na'am.
Har Allah ya abincinsa yana nan, a nan Allah ya ajiye arzikinsa. Aka bar shi yana yi, kuma mahaifin shi a doron ƙasa bai san yaron yana da wasu waɗanda suke kula da shi ba, ko kuma ya shi ke mu'amala da su irin mu.
Na'am. To a wannan biki na wannan yaro naka Umarin mutanen Auci, waɗanne wasanni aka shirya wanda za a iya gaya masu sauraro, wanda tabbas kai ma ka faɗa an shirya gagarumin wasanni?
Gaskiya an shirya gagarumin wasanni.
Eh, to akwai 'yan mage a nan gida na.
Eh, 'yan mage an haɗa shi zai yi damba shi da Shamaki. Ka san damba ne wanda duniya take so, kuma jihar Katsina take ƙaunar wannan damba.
Eh, na ga an yi damben nan kowa bai ji da daɗi.
An yi kare jini biri jini.
Eh.
Sannan akwai damba wanda duniya take son gani.
Na'am.
Tsakanin Bahagon Jamilun Bangi da shi da ɗan Bahagon.
Shi ma wannan damba ne.
Shi ma damba ana son.
Saboda Bahagon Biyu ya ba da gudunmawa wajen cin kofin jihar Katsina. Gaskiya ne.
Gaskiya ne, shi ma Jamilun Bangi ya ba da gudunmawa.
Sosai kuwa.
Su da su Bahagon Ramadan gaba ɗaya su shaƙe sun yi ƙoƙari. To ka san su yanzu Katsina ba damban da ake son gani kamar ɗan Bahagon Biyu da ɗan Bahagon Jamilun Bangi.
Wato wahala ce iya wahala.
Wahala ce iya wahala.
Na'am.
Sai kuma akwai damba da mai ƙarfin taye da shi da iya lilo a sani. Shi ma za a wani.
Na'am.
Sannan kuma sai Makera da Makera, tun dai da Musa da Ebola. Nan ma za a yi ɗauki ba.
Na ga Musa ya samu nasara kan Tunderan nan. Fansa ce za ta dawo yau kenan.
Fansa za ta dawo.
Na'am.
Sannan akwai gagarumin damba da Bahagon Bahago Autan Mamman da shi da ɗan Bahagon Garkuwa.
Na'am.
Shi ma ya zo. Sai aljanin Bahagon Sama'ila zai damba da shi da Bahagon.
To Zazu ya sauka a daren jiya. Al'umma suna ganin kamar Zazu bai zo ba, amma tabbas ta tabbata Zazu ya zo jihar Katsina. Akwai wani wasa da aka shirya wa Zazu wanda shi ma zai fafata a wannan rana ta Asabar?
Sosai. Zazu zai damba da shi da Bahagon Autan Mamman.
Da shi da Bahagon Autan Mamman.
Wancan babban Bahagon Autan Mamman.
Na'am.
Ka san damban shi ma ana ɗauki ba daɗi.
Na'am.
Za a yi wannan wahala. Da shi da Zazu za a yi kare jini biri.
To, lalle ka ciya man waɗannan wasanni ko iya su mutum ya kalla na san.
Sannan akwai su Shagon Abadan Makera.
Duk suna nan.
Eh, mai mugun bugu na Musa ba.
Na ga ɗaukar dukan Tunde idan Shagon Amadan Makera ɗin ƙoshin shi da wannan hannun sai ga yana tala-tala kamar zai
Ai wani hannun ake ɗauka, amma hannun Amadan Makera ai ba da mugun bugu na Musa.
bai ɗauka. Na'am.
Sannan akwai yaron nan da ya zo mai tashe.
Ya bana.
Yawwa, ya bani.
Wanda ya buge Ramadan a jihar Kano.
Wanda ya buge Ramadan Garba a jihar Kano.
Eh.
Shi ma yana nan zai fafata dambe.
Shi ma ka sa mai wasa.
Da shi da Dogon Bagaya za su yi.
Lalle kan. To ciyaman, duka ɗan waɗannan wasanni a yau za a buga su?
Duka cikin ikon Allah yau za mu yi su.
To bisa al'ada idan Muna gani a irin garuruwa kamar banyan jihar Nasarawa da sauran garuruwa, idan aka samu wasanni masu zafi irin waɗannan, akan ce kuɗi yakan tafi 1,500 ko ma 2,000. Akwai wani tsari da aka yi na rage wa masu sauraro, masu kallo, domin su shiga akan yadda aka saba da duk sati, kada a ƙara musu kuɗi?
Ai Aliyu ɗan zare, wannan mazan ka san komai ana tafiya ana duba lokaci da yanayi.
Na.
Damben nan ya kamata a ce mun yi shi 1,500.
Gaskiya ne.
Amma duba da muka ga wasu abubuwan da na tafiya suna faruwa, suna zuwa suna dawowa, sai muka sassauta al'umma, muka ce a shi naira dubu dubu. Amma buƙatar mu in kowa ya je ya biya.
Kowa ya je ya biya.
Kowa ya je ya biya.
Saboda biyan zai taimaka wajen ciyar da harkar wasan gaba kenan.
To ai shi duk ƙaryar dambe kuɗin gate shi ne dambe.
Na'am.
Yaran nan dole da ka gani ka san ba shi ya kawo kanshi ba.
Gaskiya ne.
Mota aka biya mai ya zo, aka yi kwantarar da shi, ko in ce jinga da Hausa, sannan a kula da lahiyar shi, ka ba shi kuɗin abinci, ka ma sai mai wayar da zai riƙe, ka sai mai suturar da zai sa ga jikin shi.
Na'am.
To kaga aikin ba kaɗan ba ne ba. Kuma aƙalla muna da 'yan dambe sama da 100 da wani abu a nan jihar Katsina.
Na'am. A nan jihar Katsina.
Da na cikin gida da na za su kai wajen mutum 120 ko 150.
Kuma kowa jigila ake da shi.
Kowa ka gani mu ne cin shi, mu ne shan shi. Babu wani mahaluki wanda zai ɗauko ₦50 ka ce ga na baka nan ka rage hidima. Wannan kuɗin da zaka biya mu ƙila ₦1,000 ne, wani da za a shiga ₦500, ka biya ₦500.
Na'am.
To shi ne iya abin da 'yan kallon nan suka ba da, in ya kai a yaran nan hidima a matsayin bai kai ba sai mu ɗauko na aljihun mu ƙara.
Kun cika. To ciyaman, ba ga wannan lamari akwai wani abu, amma an ce na Bahaushe ya ce ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Ga wani abu akan matar sarki. Na ji an ce akwai wani gagarumin dambe wanda ake ƙoƙarin shirya a jihar Katsina, wanda 'yan dambe za su san sun yi dambe, za su mora, hatta wanda ya buga damben ko yau aka buge shi.
Gaskiya ne.
Na ji an ce in dai ya haƙuri aka kammala wasan da shi, zai samu maƙudan kuɗaɗe.
Gaskiya ne.
To za mu so a ji baki gana daga bakin mai ita.
To alhamdulillah.
Yaya wannan batu yake?
To alhamdulillah.
Na'am.
Ka san ala kulli halin shi al'adarmu tana buƙatar kullum mu gyara ta.
Na'am.
Kuma tana buƙatar kullum mu buɗa ta. Tana buƙatar kullum mu zannar da ita da ƙahuwanta, mu jaddada yadda abun zai ƙara ɗaukar hankalin al'umma.
Na'am.
Ka san za ka samu nikan daɗe ban ce ma zan yi damben gasa.
Gaskiya ne.
Amma duk in na zo damben gasa za ka ga ya sha bamban da duk wanda ake yi Najeriya.
Gaskiya ne.
Sannan kuma in na zo damben gasa za ka ga tabbataccen dambe ne wanda duk wanda ya buga zai ga.
Na'am.
Yanzu akwai dambe da za mu yi na kimanin kuɗi naira miliyan miliyan.
Miliyan 2.
Sannan damben nan da za mu yi zai tafi category by category.
Mataki mataki.
Mataki mataki ne.
Na'am.
So shi kullum ka ba wa mutum dama a daidai inda ƙarfinsa yake kai masa zai iya hidima da kanshi.
Na'am. Na'am.
Sai muka diba muka ga akwai yara masu hazaƙa. Amma akwai kuma wanda in ka ɗauko wasu manyan da suka fi ƙarfinsu ka sa a gasai ba a gane ƙoƙarin yara.
Gaskiya ne.
To ita wannan naira miliyan 2 da za mu yi dambanta za mu raba ta biyu biyu.
Gida biyu za a raba ta.
Gida biyu za a raba ta.
Na'am.
Kaga kamar mataki na babban nauyi na manyan 'yan dambe.
Eh.
Kaga daga ɓangaren arewa akwai Alasan, akwai Autan Mamman, akwai Junior Ramadan, akwai Dogon Messi.
To ko shi yasa jiya da muna waya da garkocin da ya ce min shi ma yana nan zuwa jihar Katsina ko wani ko
Eh, yana zuwa, zai zo wannan, amma shi daban ne.
Eh.
Ka ji wa'annan da na faɗi maka?
Na'am.
Sai ka koma ɓangaren Gurmaɗa.
Na'am.
Akwai Dogon Dogon Mai Takwasara yana ciki.
Na'am.
Akwai Autan FBS.
Na'am.
Akwai Garkuwar Cindo.
Na'am.
Akwai Bahago Alkasila.
Na kansila mai dambe.
Ɗan bangi babba.
Na'am.
Ka ji mutum nawa kenan?
Mutum huɗu.
Sai ka dawo ɓangaren kudu.
Na'am.
Akwai Kosilaye.
Na'am.
Akwai Zazu.
Na'am.
Akwai Sha'aban.
Na'am.
Akwai Mai Ƙarfin Tayi.
Su ma huɗu, mutum 12 sun haɗu kenan.
Mutum sha biyu ka ji su ko?
Na'am.
To su ne za mu samu naira miliyan guda. Damben za a yi shi a kwana 10 za a yi aƙalla.
Iya waɗannan su kaɗai. Miliyan guda.
Miliyan guda.
La ilaha illallah.
Na ɗaya za a ba naira 500,000.
Na'am.
Na biyu za a ba shi naira 250,000.
Na'am.
Na uku za a ba shi naira 100,000.
To.
Sannan in yau ka fara aka buge ka, in dai ka tsaya an kai final baka tafi ba, ko sati 2 kwana 14, in dai baka tafi ka bar gari ba, ranar final za a baka naira 50,000 ka je ka ci.
Kwana 10. Eh. Na'am. 50,000. La ilaha illallah. To ai ciyaman, a iya waɗannan mutanen kenan ko 50,000 sun kuka bi su a kwana sati biyun nan, 500,000 ta mutu.
To haka za a yi. Sannan za mu dawo mataki na ƙasa
Na'am.
na matasa, su ma za a kashe masu 1 million naira.
Su ma 1 miliyan.
Daga ɓangaren arewa akwai Bahagon Ramadan,
Na'am.
akwai Shagon Jamilin Bandi,
Na'am.
akwai Bahagon Inda,
Uku.
akwai Aljanin Bahagon Nisa.
Huɗu.
Ka ji Jamus ko?
Sun haɗu.
Sai ɓangaren kudu, Yar Mage,
Na'am. Na'am.
ɗan Bahagon Biyu,
Na'am.
kana ji ko?
Ƙwarai.
Sai bakwai, 7 7.
Na'am. Na'am.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Ka ji ko? Sai Umar Shagon Mata.
Su ma huɗu sun haɗu.
Hudu sun haɗu ko?
Mm.
Sai ɓangaren Gurmaɗa, na farko Saka'u,
Na'am. Autan Sani.
Gunki Allah Arna yana ciki.
Eh. Na'am.
Sai na biyu akwai Bahago Alika suna ƙarami.
Na'am.
Akwai Garko Kurma, akwai Mani Shagon Garko.
Na'am. Na'am. Su ma huɗu sun haɗu.
Ka ji hudun su?
Eh.
To su suke da 1 million naira.
Na'am. To ciyaman, wannan dambe da ka sa da na manyan da yara. So tari za a ga an sa dambe sai ga an ce sai sati sati ake yi, kai kuma ka ce gaba ɗaya sati 2 za a yi. To yaya damben zai kasance? Kullum za a rinƙa yi ko kuma a'a kai ma ka ɗauke shi sati sati ne za a ƙirga adadin abin nan?
Ai in aka ce ai sati sati, yaushe ne za a gama dambe? Mu tun daga Juma'a har Litinin dambe za a yi.
Kullum dambe ne.
Kowane rana damben gasa za a yi sai an karkare. A kwana 3 muke so yan dambe ne nan guda 12, damba shida. Ka gane? So muke kwana 3, kaga aka an zubda guda shida, ba saura shida ba, kwana 3 kenan.
Na'am. Gaskiya ne.
In aka da kuma kwana 3 aka zo aka buga, an zubda guda shida, saura nawa?
Shida su ma. Saura uku su ma.
To shi kenan, kaga na ga deadline sati 2 na gama dambe na. Wanda zai ci ma ƙila ya kusa kai gida da kuɗin shi.
A takaitaccen lokaci.
Ba wani daɗewa da za mu. Ko dambe da za mu yi na mai girma gwamnan jihar Katsina, ai za ka lura shi duba da lokaci muke so sai mu fara shi immediately after sallah.
Ai shi wannan damben ciyaman, yadda ka san alewa haka nake jin labarinsa, saboda an ce zai zama gagar gasar dambe a Najeriya. Na ji an ce za a ba da mota, za a ba da keke napep, za a ba da babur da maƙudan kuɗaɗe.
Za shi damben da za a yi na mai girma gwamnan jihar Katsina, na ɗaya yana da mota
Eh. Sabuwa fil.
sabuwa final ta naira miliyan 5.
Na'am. La ilaha illallah.
Na biyu yana da keke napep a daidaita sahu.
A daidai sahu. Na'am.
Na uku yana da mashin Bajaj.
Kar shi kan shi ya kai miliyan da wani abu.
Ya kai. Sannan wanda ma zai zo na huɗu za a ba naira 300,000.
Na huɗu ma.
Sannan duk wanda ya participate ya buga, inda ya tsaya kai ranar final, yana da naira 100,000.
100,000. Kai. Wai ciyaman, mutane suna shaidar ka kana daga cikin ƙungiya mai faɗa a cika, idan ka sa tana tabbata. Wannan zunzurutun tsagwaron tsabar kuɗi da kake ƙillatowa, kake ƙirgowa, duk za su tabbata ba da su ciyaman?
To ba mun yi gaban ka mun bayar ba?
Shi ne ai.
Lokacin da muka yi damben miliyan 2 ba a bayar ba gaban ka?
Kuma an ce mai kamar zuwa kan aika.
Sannan kuma yaron.